Wato al'amarin wannan baiwa Allah Husaina Ilyasu al'amarin da ban mamaki, wannan na ga ana ta yawo da labarin ta jiya zuwa yau, ni ma ban samu damar saurara ba sai da baiwa Allah nan da wannan jarabawa ya faɗa mata. Ina da magana guda biyu. Magana na farko shine al'amarin da yake ta yawo, mutane na ga suna ta faɗin maganganu game da makomanta kuma ana tausaya mata. Abin da nake so shine mu ɗauki darasi a cikin wannan al'amari. Ba wai tausayin kaɗai ya kamata mu tsaya muna yi ba, wajibi ne ka tausaya wa duk wanda ya shiga irin wannan yanayi. In kana da imani, kai wannan al'amari ko a fim ya faru ya cika zubar da hawaye, bari a ce maka reality ne, al'amari ne wanda ya faru da ita, gashi nan ra'ayin ayin kana gani. Wallahi al'amari ne wanda duk mai imani ya kamata ya ce ya saurara, ya kuma tausasa, ya kuma yi amfani da duk damar da yake da shi domin gani ya ba da nashi gudunmawa. Sannan abin da ya kamata mu gane bayan tausayi, mu ɗauki darasi a cikin wannan al'amari. Na farko shine muhimmancin auren matar da take son ka, kuma wadda take son ka saboda Allah ba don wani abin duniya ba. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin hadisi, muna ɗaukan wannan hadisan da wasa game da matar da zaka auro. Yana da muhimmanci ka auro matar da za ta zama maka uwa bayan uwa da ta haife ka, domin akwai matar da za ta iya kula da kai, ta taimake ka a rayuwa fiye da yadda mahaifiyarka ta taimake ka. Illa iyaka mahaifiyarka haihuwa ka ta yi, amma wani al'amari da ya shafi rayuwanka za ka samu jajircewar da wata matar take yi ko mahaifiyarka ba ta iya wannan jajircewa. Kuma za ka fahimci wannan a cikin wannan kadiyar da ya faru. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa ana auren mace saboda addini, ana auren mace saboda kyanta, ana auren mace saboda dukiyarta, ana auren mace saboda nasabarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka auri mace wacce take sai wanda yake mai addini, ka zaɓi mai addini. Wannan mai addinin, annabi ya ce tarbata ya daka. Idan ka aure ta babu maganan hasara, za ka samu riba, sannan kuma ba za ka samu kaskanci da wulakanci ba na rayuwa. Wannan hadisin ya nuna mana reality abin da manzo Allah ya faɗa mana cikin wannan. Kuma za mu ga practical a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Khadija. Sadda ya aure Khadija, ba wata mata da ta iya zama da shi manzon Allah tsakani ga Allah kamar Khadija. Shi yasa a koda yaushe manzon Allah yana yawan ambatanta. Hanna na Aisha radiyallahu anha take cewa biha Allah bai canza maka wacce ta fita alkhairi ba da kake yawan ambatan Khadija? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah bai canza min wacce ta kai ta mabare wanda ta fita. Me yasa manzon Allah ya samu sauƙi a isar da da'awansa, ya samu sassauci a cikin al'amarin rayuwarsa? Wallahi sassaucin manzon Allah ya biyo bayan auren mace ce nagartacciya irin Khadija. Da dama maza a yau sun ruɗe wajen son auren fararen mata mai diri, waye, duk abubuwa wanda suka rudar da mu a yau, amma baya tunanin gobansa da kuma goban 'ya'yansa game da wacce zai je auro. Yana kallon abin ne yanzu yanzu ne. Na rantse da Allah, da yadda kake son mace take baka sha'awa, daga lokacin da kuka shekara ɗaya ba abin da yake burge ta, yake burge ka game da ita sama da wa ɗabi'unta masu kyau. Idan da dan kyawun mace ce yake sawa a zaman aure ko wani al'amari wannan, ko kuma yake sa ba za a rabu ba, na rantse da Allah ba ba za ka taɓa ganin kyawawan mata a yau a titi suna yawo ba ba aure ba. Da haka ba ta nan take ba. Yi ƙoƙari ka ɗauki darasi a cikin nan ta fuskar neman wa kanka matar da za ta zauna da kai tsakani ga Allah, wanda za ta iya tsayawa da kai. Dama dan adam yana gane masoyin shi a hanyoyi ne guda biyu. Na farko, kana gane masoyinka a sanda ka shiga jarabawa, wanda galiban a yafi bayyana. Sannan na biyu, kana gane masoyanka ne a sadda kuma ka samu ci gaba. Hasada kowa sai ta bayyana a kanka, masu jin haushinka suna jin haushinka saboda ka samu ci gaba. Wasu kuma suna kana gane su ne ta hanyar sadda ka samu nasara da jin da kan lokacin da ka samu jarabawa, a lokacin su kuma sai su watse su bakka. To a irin wannan mataki ne za mu fahimci cewa wannan bawan Allah da wannan matar ta ba da labari, za ku fahimci cewa kusan kowa ya watse sai shi kadai da shi da matarsa, kamar yadda misalin ya maimaito akan wa, kamar misalin za mu ce tarihi ya maimaita kansa kwatankwacin abin da ya faru da Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam, wanda kowa ya watse ya rasa komai nashi, daga shi sai matar shi ita ta tsaya masa. Zamu ga cewa Annabi Ayuba ya samu nasara ne a jarabawar da ya ci dalilin tsayuwar matarsa. Wannan ba ƙaramin darasi ba ne. Wannan kenan. Abu na gaba da ya kamata kuma mu fahimta shine batun maganin abin da ya shafi yan uwa. Za ku ga cewa hatta yan uwansa, yana fa da uwa, yana da uba da yan uwa duka, ba wanda ya iya tsayawa kan al'amarin nan sai matar da ya aura. Dan ya nuna maka matsalolin da ake samu ta fuskan yan uwa, shi ma wani abu ne wanda yake mujarrabi daga Allah, wanda a galibi za ga idan mutum ya auri mata, yan uwansa suna bakin ciki da duk abin da matan za ta samu a wajensa. Amma a sadda jarabawa ya zo kuma sun fas kowa yana fahimtar cewa ba mai iya tsayawa akan wannan jarabawa da ya shiga ba matarsa ba. In wahala ce, ita za ta fi kowa shan wahala. In daɗi ne, to kuma sai a ce kuma bai kamata ita ta ji daɗi ba, sai dai ita ta zama baiwansu. To kaga fa wannan yana ɗaya daga cikin matsaloli.
Da dama yau akan samu mazaje su mutu, su faɗi su mutu. Duka ƙarshe wahalan 'ya'yansa yana ƙarewa ne akan mamansu, matarsa da ta da ya bari. Ba mai iya taimaka, ita ne za ta yi cincin, ta yi alali, ta yi waye dan ta taimaki yaran nan su yi karatu, ta tarbiyyantar da su. Yan uwan daga ƙarshe watsewa suke su bar mata 'ya'yan. A sa'an nan ne ya kamata ka gane cewa matarka tana da haƙƙi akan ka matuƙa wajen taimakonta. Ko a musulunci abin da ya ba da dama shine, shi yasa zaka ji manzon Allah yana ba da muhimmanci game da cewa taimakon mace. Wallahi a wasu guraren ma inda musulunci ya ba da muhimmanci wajen kulawa da mace, bai ma ba da muhimmanci ba game da mahaifiya. Yanzu misali, a hadisi ne manzo Allah ya ce mafificin sadaka da zaka bayar shine abin da zaka sa a bakin matarka. Kaga nan bai lissafa mahaifiya ba, haƙƙi dai mahaifiya ta fi, amma a taƙaice dai idan ka duba a wasu babin sai kaga kaman mata ma tana nema tafi mahaifiya haƙƙi, duk da kasantuwar mahaifiya ta fi mata haƙƙi. Dan a nuna maka mahimmancin kula da wa iyalinka, saboda kasantuwan kusan rayuwarka gaba ɗaya yana wajenta ne. Ta ya misali cinka, shanta, duk abin da za a dafa a gidan nan, a gidanka matarka za ta dafa. In kisa ne za ta iya kashe ka ta hanyar sama guba. Za ta riga ka tashi bacci, kayanka da komai da komai duka ba wanda ya san sirrinka a duniya in ba ita ba. To a taƙaice kaga a nan wadan yana nuna maka cewa duk mutumin da ya je ya auro mace mai tarbiyya, mai kuma son sa tsakani ga Allah, to ita ce kadai za ta iya tsaya masa a wannan al'amari. Yanzu kaddara a ce ita wannan matan ba san shi saboda Allah ba, ba saboda Allah take son shi ba, ya za a yi wanda al'amarin ma ya fito bare mu yi tunanin ya za a yi muka masa doki cikin wannan musiba da ya fada? To a taƙaice ya kamata mu fahimci cewa wato mace ba yana nufin ka auri mace ba ne dirarriya fara da sauran al'amari duka, babu laifi ka nemi wannan, amma ya zamanto almuhimmu al'ahammu cikin al'amarin shine ka samu mace mai nagartacciyar tarbiyya, mai son ka tsakani ga Allah. Yasa za mu ga Allah subhanahu wataala cikin hadisin qudusi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Muslim ruwaito, Abu Hurairah ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yaqulu yawmal qiyamah aina mutahabbuna bi jalali al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Ina masu son juna don girma na, yau ne zan inuwantar da su a inuwata ranar da babu wata inuwa sai inuwata. To wannan al'amarin da ya kamata mu ɗauke shi a cikin darasin rayuwarmu, mu fahimci cewa matanmu suna da kima. To sai ka ga wani yadda yake ɗaukan matarsa, wallahi tallahi inda ka san bai wasa. Duk wani abin da zai samu na duniya zai azurta kowa, ya taimaki kowa, amma matarsa sai ce mai ta rasa. Kuma an yana mutuwa, yana mutuwa, duk wa'inda yake taimakon su ɗin nan babu yadda za a yi su wato ainihin iya wato ainihin kulawa da shi yadda ya kamata, ko kuma su kula da matan yadda ya kamata. Sannan daga ƙarshe abin da nake so in aika sako shine game da kadiyan wannan bawan Allah. Shine na farko dai, mutanen da ba su ji wannan kadiya ba, yana da kyau su nemi full bidiyon su ji, su saurari kadiyar gaba ɗaya, su ji me faru. Baiwa Allah nan ta tattauna game da halin da mijinta yake ciki, cewa wato ainihin daga zuwa ya je sallah suka samu matsala da ogansa, daga zuwa ya je sallah, wanda bana tsammanin ni a tunanina, a bisa kyautata zatona, bana tunanin cewa wannan ne kaɗai kadiyar da ta sa ya samu kansa a cikin wannan yanayi. Mutum a ce soja irin wannan, mace ta samu irin wannan jarabawar. Ku duba irin muguntan da aka yi. Duk wanda ya samu, wanda ya ji wannan al'amari da ya faru, dan Allah ya je ya bincike. Kun san babu bukatan sai mun samu ku full bidiyon gaba ɗaya, amma wanda ya ji wannan jawabin ya je nemi full bidiyon gaba ɗaya, saurara abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe, sannan kai hukuncin da ya kamata kai hukunci a kai. Sannan muna amfani da wannan daman don mai isar da sako zuwa ga gwamnati da masu faɗa a ji dangane da al'amarin wannan baiwa Allah da mijinta da ogansa, dan ya je ya yi sallah ya sa aka masa wannan hukuncin. To ya kamata a yi bincike hakikanin laifin mai aikata wanda har aka kasa bayyana a kotu a hukunta shi a kotu, aka je aka yanke masa irin wannan hukuncin. Wata kotu ta yanke mai hukunci na farko kenan. Sannan dama kotu bata yanke maka hukunci ba, za a kai ka gidan yari wajen shekara 6 ko 7, kana cikin gidan yari baka ba iyalinka, har ta samu ciki ta haifi yara biyu su mutu, ba a ɗauki matakin da ya dace ba. A ce duk wannan al'amarin kowa ya shiru, in banda yanzu da aka bayyana wannan al'amarin. Akwai abin mamaki cikin wannan abin. Sannan abin mamakin da zai baku mamaki shine shi wanda ake zargin cewa ya yi aikata wannan abin wai musulmi ne, musulmi ne. Ni abin ya ban mu mamaki, kuma na ga ana yaɗa hotonsa. To idan har ta tabbata wannan al'amari haka yake, to muna tura sako zuwa gwamnati da hukumomi ta yi abin da ya dace game da bibiyan al'amarin wannan baiwa Allah da mijinta. Domin wallahi ni na daɗe ban ga wani zalunci irin wannan zalunci ba a ƙasan nan, irin wannan zalunci ba.
Saboda haka al'amari ne da ya kamata a gudanar da shi bisa doron adalci. Idan laifi ya yi, to ya kamata a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Amma ni na yi mamakin lamarin cewa bawan Allah nan ya je ya yi sallah ya dawo, dalilin zuwa ya je sallah ya dawo ya shiga cikin wannan yanayi. To ya kamata a fito mana da asalin gaskiyan me ke tafiya game da wannan bawan Allah. Al'amari ya yi trending a media, kuma za mu ci gaba da rubuce-rubuce da saika saƙonni, ina aka kwana, ina za a tashi. Lalle lalle ya kamata a fito da al'amarin da yake na gaskiya game da wannan bawan Allah. Kwata-kwata al'amari ne wanda kai ka san babu wani mutum mai imani da sani ya kamata da zai ji wani al'amarin zuciyar shi bata razana ta girgiza ba. To muna kira zuwa ga gwamnati da hukumomi su yi bincike game da lamarin wannan baiwa Allah. Al'amari na zalunci a ƙasar nan ya wuce yadda kake tunani fa. Duk wanda ya samu dama, yadda damar da Allah ya baka, madadin kai amfani da wannan daman wajen taimakon masu rauni, shikenan sai kai amfani da wannan daman wajen danna masu rauni da danne musu haƙƙi da tozarta su da wulaƙanta su. Muna sane da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar da wasu suka dawo daga garin ko Habasha ne cikin sahabbansa. Annabi ya ce, menene kuka gani mafi ban mamaki da kuka gani a garin Habasha? Wani sahabin manzon Allah sallallahu cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullahi, ni ko na ga wani abin ban mamaki, wata tsohuwa ne da tulu a kanta, tana tafe tana tafe, wallahi tana tafiya lokacin nan ko wani matashi majiyin ƙarfi ya zo ya tura tulun ya ture ta fada ƙasa, bata mishi komai ba, zalunci kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin haka ya ce, kai a yaya Allah kaifa yuqaddisu Allahu qauman, ya Allah zai tsarkake mutanen da mai rauni idan aka danna haƙƙinsa sai dai Allah ya isa. Kusan fa rayuwar da muke a ƙasar nan muke nan. A ƙasar nan in baka da wani wanda ya tsaya maka, haka zaka wulaƙanta ka tozarta, ba wanda zai iya cecen ka daga halin da kake ciki. Annabi ce, ta yaya Allah zai tsarkake mutanen da idan aka danne musu haƙƙinsu ba wanda zai ƙwato musu sai dai sai Allah ya isa. Annabi ya ce, hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, kuna ganin arziki da Allah yake baku da fawa da dama, Allah ce yana yin haka ne saboda masu rauni da ke cikin ku. Wani hadisin manzo Allah ya ce, in ban da masu rauni da yara ƙanana, Allah ya ce da na riƙe da dabbobi, Allah ya ce ruwan sama ma da Allah ya dina zubo da ita. To mu fahimci al'amarin nan mai girma. Hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa akwai mutanen da za a kamo su ran kiyama a danna su wuta ana musu azaba. Laifinsu ba su suka yi zaluncin ba. Annabi ya ce laifinsu shine sun wuce sun ga ana zalunci, ba su hana zaluncin da ake yi ba. Kenan ma ba batun kai zalunci ba, ka gama ana yi baka hana ba, Annabi ya ce wannan ya ishe ka azaba a ranar kiyama. To na rantse da Allah muna kira kuma muna sauraron hukuma me za ta yi kan wannan al'amarin, a binciki lamarin Husaina Ilyas game da mijinta, a kwato mata haƙƙinta, kuma a fitar da matsaya game da halin da ake ciki, a fitar mana da gaskiyan me ya faru. Shin sallah ne yasa aka masa wannan abin ko kuma akwai wani laifi da yayi? In akwai laifin da ya dama doka ta ba da a ɗaure ka irin wannan ɗaurin, a maka kuma azaba irin wannan azaba ba tare da an kai ka kotu ba game da abin da ake tuhuman ka. Doka ta ba da dama ai haka. Muna da kotu kotu a ƙasar nan, ba mu ji labarin shiga kotu ko wani al'amari ba yanke hukunci. To saboda haka muna kira, duk da kasantuwar al'amarin muna ganin ana ta yankowa, to amma duk wanda ya je saurara full ɗin zai fahimci cewa al'amari ne wanda akwai zalunci da danniya a ciki. Amma dai dukkan wanda ake tuhuma da wani abu, to shi kuma sai ya fito ya kare kansa ta hanyar yin bayani, shin abin haka yake ko ba haka yake ba. To muna saurare, mun san ko wannan al'amarin Allah ba zai bar shi ba, kuma bayyanan sa alama ne nuna zaluncin ya zo ƙarshe. Wannan baiwa Allah, Allah ya bata lada game da haƙuri da ta yi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mata imani. Inda wasu ne daga cikin mata da yanzu sun shiga bokaye, amma haka ta tsaya wa Allah, da ƙarshe yanzu ga inda ta samu kanta don kubuto da mijinta. Allah ya kubuto da shi. Kuma ina ganin duk mutumin da Allah ya jarabta akwai babban sakayya da Allah zai masa, in dai bai da haƙƙin kowa. Wallahi akwai al'amari mai girma a cikin rayuwar matan nan, kuma akwai wani al'amari da Allah zai aje ko akan 'ya'yanta ko akan ta ko kuma akan mijinta. Allah subhanahu wata'ala yake sa muke roƙo ya datar da mu, ya sa mu ga mai kiwo, ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Za mu ci gaba da tura saƙonni game da wannan kadiya, kuma za mu ci gaba da bibiya don mu ga ina aka kwana kuma ina za a tashi. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Usaina Iliyasu. Na zo daga Kaduna, Kaduna North Local Government. Na zo akan mijina soja Navy. An tura mijina operation Taraba. Taraba sati ba ruwa. Sai Ya ce min za a tura su wani guri. Sai na ce mishi to, lokacin da muka yi wata waya da shi na ƙarshe. Shiru shiru, ban ji kiran shi ba. Na yi tunanin tunda ya ce min za a tura shi operation wani guri, shi yasa ban tada hankali na ba. Sati ɗaya, sati 2, abu ya kwana 2, sai hankali na sai ya tashi sosai. Wata rana ina zaune da daddare, sai ga wani kira.
Bayan kamar sati nawa ko wata nawa?
Ya kai, zai kai kuma wata 2. Sai ga wata namba da daddare ta kira ni, sai ban ɗauka ba. Sai can sai na ga nambar shi aka kira.
Shi sojan da yake sojan ruwa ne ko sojan sama ko sojan ƙasa?
Navy ne, sojan Eh.
Sojan ruwa kenan. Ta mukamin shi?
Seaman.
Seaman. To, Seaman wa?
Seaman Abbas Haruna.
Seaman Abbas Haruna.
Eh.
To, shikenan, faɗi mu.
Sai na ga nambar shi an kira, sai ban ɗauka ba. Sai aka ƙara kira, sai na ɗauka. Da na ɗauka, sai na ji muryar da ba muryar shi ba. Sai na ce waye?
Kada ki mance da kike mun da kike ba da ba'asin magana kafin mu shigo studio. Kika ce dalilin da ya sa ma aka kira ki da lambar shi baki ɗauka ba, irin abin naku ne na mata, kin ɗan yi fushi, ya kwana biyu bai kira ki ba, shi isa ko?
Na yi fushi. Eh, na yi fushi sosai.
Ai to ai sai ki maimaita, haka ake yi.
To, ban ɗau wayar shi ba.
Dalili shi ne wasu matan za su ɗau darasi akan wannan. Ko da kina fushi da mijinki, in dai baya yi gida aka kira ki da lamban mijinki, to ansa, in ya dawo gida kwa karkare. To, ci gaba da labari. Sorry, my Hausa no good oh, I just dey manage.
Dalilin ban ɗau nambar shi ba saboda na yi fushi, na ga kwana 2 bai kira ni ba. Sai na yi fushi irin nan na mata.
Kuma ke in ke kika kira shi mutuwa zaki.
Sai da aka ƙara kira, sai na ɗauka, sai na ji kuma muryar da ba tashi ba.
To.
Sai na ce a wa ke magana? Sai ake magana ƙasa ƙasa.
Ƙasa ƙasa.
Eh, sai na ce dan Allah wa ke magana, kuma ga namba mijina, wa ke magana? Sai ya ce min ba shi ba ne, ki yi haƙuri ki tsaya miki magana.
Kuma da Hausa yake miki magana?
A da Turanci yake yin magana. Sai na ce waye kai? Sai ya gaya min sunan shi. Ina ni ne wane gashi. Me na ce to me ya faru? Sai ya ce eh, Abbas ne, ki je NDA gurin wani brigadier. Na iya faɗin suna?
Eh, a'a, idan kina ganin bai dace ki kira suna ba, to in kuma kin san brigadier bai kyautata miki ba, ba wanda brigadier da kika je gidan shi ba a bari kin gan shi ba a ranar matar ta ce ki ta in ya samu lokaci za ta kirawo ki ki dawo ba, wanda aka ce shi ne ainihin ogan shi ogan ogan mijinki, wanda in ya bada umarni wannan abin za a warware shi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kira sunan shi.
Sai ya ce min in je gidan Birgediya Umar Ma'azu.
Na'am, wanda ke NDA.
A cikin NDA.
Ku kuma a unguwa, wace unguwa kuke da zama a Kaduna?
Ni kuma lokacin ina zaune a hayin banki.
Madalla.
Sai na ce mishi to me zan ce mai idan na je? Sai ya ce min in je in ce mai bataliyan shi ne Abbas ya samu damuwa da wani Birgediya Umar ma Birgediya MS Adamu. Brigadier MS Adamu, ranar Friday Abbas an tara mu a parade ground tun wajajen around to 6. To time din sallah yayi. Sai Abbas sai ya tafi. Sai Brigadier MS ɗin Adamu sai ya dawo. Sai ya ce ina Abbas? Sai aka ce Abbas ya fita. Sai can sai ga Abbas ya dawo. Shi kenan mijina kenan, eh.
Bayan ya idar da sallah.
Sai oga MS Adamu sai ya fara zagin Abbas. Yana ta zagin Abbas, in ji dai wancan yadda yake gaya mana.
Wanda ya kira ki a waya yake gaya miki.
Akan in je in gaya ma Brigadier Ma'azu. Sai ya ce yana ta zagin Abbas, sai Abbas sai ya ce sallah ya je yi. Shi ya sa ya je ya dawo. Shine sai shi MS ɗin Adamu sai ya ce ya za a yi yana magana ya yi magana.
Kwarai, ya yi kuskure babba.
Sai mijina sai ya ce mishi request Na je yin sallah ne. Sai ya ce haka ya ce mai. To shine shi kuma brigadier sai ya ji zafin, sai ya ce ma mijina, sai ya ce ma 20 battalion su kamo mai mijina. Sai ya matsa daga guri mai nisa, sai ya ce a kamo mai mijina a kakkarye, a ƙwace bindigar da take hannun shi. Sai mijina sai ya ƙi yadda a ƙwace bindigar da yake hannun shi. Aka yi ta faɗa da shi saboda yana da jiki sosai. Aka yi ta faɗa da shi, ya ƙi yadda a ƙwace wannan bindiga a hannun shi.
In ji abokin shi da ya kira ki.
In ji Wannan wanda ya kira ni yake gaya ma akan in je in gaya ma MS Adam, in gaya ma Brigadier Ma'azu.
Ok, ba ma Abokin shi bane wannan da ya kira ki.
Da ya kira ni, sai ya ce ana ta faɗa da Abbas har aka samu sai aka ɗaga bindigar sama akan a ƙwace bindigar da take hannun shi, sai bindiga sai ta fitar da wuta. A nan kawai sai muka ga Abbas ya faɗi, jini yana zuba a kan shi, wani ya buga mai abu. To shine nan tun wannan lokacin muke ta so mu gaya miki, ki sauri ki gaya wa MS Ma'azu akan kullin shirin da MS Adamu yake so ya ma mijinki, ya ce zai kashe shi. Sai na ce mishi to shi yanzu ina mijin nawa? Kai da ka kira ni. Sai ya ce ki je ki gaya haka, Abbas yana cikin wani hali. Sai na ce mishi to. Tun da daman da daddare ne, sai na kasa bacci shirin, sai can.
Kamar misalin ƙarfe nawa?
Ya kira ni wajajen 11. Sai na ƙi bacci. Da safe in je, sai na ƙi zuwa, ina ta tunanin yadda zan je. Kwana ɗaya, biyu, uku, sai ga kiran da daddare again. Sai na ji muryar mijina, sai a hankali yake magana, sai ya ce min, "Maman Shayi, kin je gurin Oga Ma'azu?" Sai na ce ban je ba, ina ta so ka kira ni kai ka gaya min gaskiya abin da yake faruwa. Ba zan je in yi ƙarya ba, daga baya kuma a zo magana ba haka take ba. Gwara ka gaya da bakinka, ni in je in gaya wannan magana. Ka gaya min me yake faruwa tsakaninka ga Allah, ni ma in samu in je in gaya. Sai ya ce mu wallahi abin da wannan ya kira ki ya gaya miki haka ne, ba abin da na mai. Yanzu dai yana ma cewa wannan bindiga da ta fita zan kashe shi. Ki yi haƙuri ki je, daman na san ba za ki ba sai kin ji na gaya miki gaskiya. Ki je, abin da ya gaya miki haka ne, kuma in kika je za ki je. Ai ma da na kasa bacci, safiya na yi ƙarfe 7 a gidan Oga Ma'azu Tama. Na je na samu har suka tashi, har wajajen 10 suka tashi daga bacci.
A nan NDA?
A cikin NDA suka tashi daga bacci. Na shiga, na je na same ta, kuma oga na nan. Na ce, "Mama, na zo don Allah wurin oga." Ya ta ce, "Me ya faru?" Ya na ce na zo ne akan Haruna, ga abin da yake faruwa a Taraba, aka ce in gaya ma oga, kuma bataliyan shi ne. Sai ta ce min to abin da ya faru kenan. Na ce wallahi haka aka ce, shi yasa ma kika ga da sassafe tun ɗazu ina nan a waje ina jiran ki. Sai ta ce to ki koma gida, idan oga ya tashi daga bacci zan gaya mai. Sai na ce yanzu bai tashi ba? Ya ta ce eh. Na ce to na gode. Sai na tafi gida. Kwana ɗaya, biyu, ina ta mata kira bata ɗauka ba. Na uku sai ta kira ni, sai ta ce in zo. Da na zo sai ta same ni, sai ta ce mu eh, an kira shi, har ma an yi magana da shi, ya ce ya ji zafin abin da Abbas ya mai, ba zai haƙura ba. Ai ya ce ma Abbas ne ya ce zai kashe shi. Sai na ce to don Allah ki sa oga ya yi magana, tunda an ce bataliyan shi ne abin ya faru, kuma Haruna ba zai yi ƙarya ba. Ta ce to sai dai ki ta addu'a, Usaini. Na ce to shikenan. Daga gidan sai na dawo gida.
She come back house.
Sai na ta zama in juya waya, waya kullum tana hannuna. Bayan kusan wata 4 sai wannan ya ƙara kira na, sai yake ce min, "Mata Abbas, ki zo Taraba mana, ki zo ki ga halin da mijinki yake ciki."
Wancan mutumin dai ko dai wani kuma?
Wani daban. Sai na ce mai
Ko mai dalilin gayyatar ki zuwa Taraba?
Sai na ce to saboda me? Ya ce to in ba haka ba Abbas ba yana cikin wani hali, ki zo ko in tura miki wani nambar ki kira wannan ki mai magana, zai taimaka miki a samu a fitar da Abbas a halin da yake ciki inda aka saka shi. Sai na ce mishi to. Sai na kira Sai ya turo min wata namba, sai na kira. Da na kira sai na ji wani, sai na ce mai ni ce matar wani. Sai ya ce oh, ya ce, na ce dan Allah gashi. Sai ya ce ai shi unit ɗin Abbas ne nan. Sai na ce oh, unit ɗin shi ne, eh. Sai ya ce to nan Makodi. Sai na ce oh. Sai na ce zan iya zuwa dan Allah? Sai ya ce dama muna ta neman ki, ki zo. Da na je kuwa na shirya yarana, sai na tafi da ƙaramar, sai na tafi da ita. Da na je sai na same shi, sai na samu General Yakini. Yakini sai ya sa aka kawo ni ofis ɗin shi. Ya ce eh, suna ta fighting akan Oga Adamu, ya ƙi haƙura akan Abbas. Mun yi mun yi, tun daga abin da ba kafin a kai wani guri ya yi haƙuri, ya ƙi haƙura. Yanzu ba mu san me za mu mai ba. Ki yi haƙuri amma.
In ji General Yakini.
In ji General Yakini.
A nan Makodi.
A Makodi. Sai na ce to yanzu oga ya zan yi don Allah? Sai ya ce to ki yi haƙuri, zan san yadda za a yi a ɗauki Abbas a kawo shi Makodi, ni daga Makodi zan iya tura shi wani guri ko Abuja.
Sai yaya?
Sai na ce mishi to, sai ya ce ki koma gida. Ya ba mu kuɗin mota kuwa na dawo gida. Bacin kusan wata 4 sai aka kawo kuwa mijina Abuja, aka aje shi a Bata Barrack a cikin guard room na DHQ na command. Sai aka aje shi. Da na ji an kawo shi Abuja tun da ya fi kusa kusa.
Yau Wata nawa?
Yanzu shekara 6. Da na ga Abuja ne zuwa Kaduna ya kusa kusa, na goda Allah. Kullum muna waya dai da gurin akan ina jin lafiyar yadda yake. Kusan shekara 2 ba labari. Sai wata rana sai na tashi 2021. Na kasa bacci, sai mafarke mafarke nake yi. In mun kira shi kuma ma da ake bashi waya da ba a bashi. Na kasa bacci wata rana kuwa ƙarfe 3:30 na yamma ranar Monday, ba zan taɓa manta da wannan ranar ba. Na ɗauko yarana kuwa duka guda biyu muka taho. Motar mu har ta lalace, muka iso nan Abuja wajajen ƙarfe 10:30. Na dinga shiga guard room guard room ina neman shi, sai can kuwa na same shi a guard room na garrison. Ana nuna sunan, faɗi sunan shi, aka ce yana nan. Aka haɗa ni da wani RSM. RSM ya ce wa ya ce ki zo? Na ce ba wanda ya kira ni, ni ce dai kawai na zo. Kika zo da daddare? Na ce motar mu ne ta lalace. Kuma kika taho da yaran? Na ce eh. Sai ya ce to kafin mu shiga muka ina ta jin ihu ihu, to ban san ihun kowaye ba. To yarinya ta karama sai ta fara kuka, sai na goya ta. Muna shiga sai aka ba mu guri muka zauna. Na ma kasa zama. Sai wannan shi ogan sai yake ce RSM sai yake ce mun.
Shi wannan RSM ɗin? Ko za ki iya tuna sunan RSM ɗin?
Sunan shi Okolo.
Ok, RSM Okolo.
RSM Okolo. Sai ya ce mata Abbas, eh, ai ke musulma ce ko? Na ce eh. Ya ce to duk abin da kika gani ki yi haƙuri. Sai na ce mishi to ba komai. Sai jikina ya kama rawa. Sai na ce mai na yadda, me ya faru? Abbas ɗin ya mutu ne? Sai ya ce a'a, bai mutu ba, amma ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Sai na ce mishi to ba komai oga, ko me na yi imani da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Ya kama babban yaro na ya riƙe shi. Sai ya ce ma wasu su buɗe ƙofa. Suna buɗe ƙofa kuwa sai aka fito. Kafin a buɗe ƙofan sai aka kashe gulob ɗin wanda ƙofan da za ka hango mutum, sai aka kashe. Sai suka fito da wani.
Sai gurin ya koma duhu.
Sai gurin sai ya koma duhu. Da ya koma duhu can sai aka fito da wani. Sai yaro na namijin sai ya ce ummi. Na ce na'am Shahid. Kai wannan Abba ne. Na ce Abba kuma?
A cikin duhu?
A duhu. Na ce Shahid, kai ba Abba ba ne. Ya ce Allah umma, Abba ne.
Shekarun shi nawa?
Yanzu yana cikin ta 10.
Amma a lokacin shekarun shi nawa?
A lokacin yanzu yana lokacin shekararsa 6 zuwa 7.
Kuma ya gane uban shi a duhu?
Ya gane, ya ce umma Abba ne. Na ce ba Abba ba ne. Sai na janyo shi, Dama ita ƙaramar tana baya tana kuka. Sai kuwa ana matsowa da shi inda ya zauna, ya wuta ta kawo. Kawai sai na ga mutum gaba ɗaya fuskar shi ta yi gashi. Ashe ihun nan da yake yi, da ake yi, ashe shi ne yake ihun nan. Kawai mutum kawai hauka kuwa sosai. Ni da yaran kuwa sai kuka. Hauka sosai. Na jijjiga ƙaramar, ina kuka kawai take yi. Ƙaramin ma haka. Na rasa yadda zan yi. Sai ogan ya zo ya kama ni yana girgiza ni. Ya ce, "Madam, ki yi haƙuri mana." Na ce dama Abbas ne ya koma haka? Oga ya ce min eh, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. In ce mai to ba komai. Na je gun shi na, "Baban Shahid, kai ne haka?" Ya ƙi magana, ya ɗago. Ƙarama kuwa ina. Na girgiza shi ba magana, ya shuru. Na kama ogan, dama ya siyo ma yaran biskit da ruwa da drinks. Na cire ma babban riga. Na sauko ƙaramar a bayana. Na watsa mai ruwa a jikin shi, shi ma mijin nan na watsa mai jikin shi, zafi kamar wuta. Sai na miƙa mai yaron, ya girgiza shi sai ya yadda shi. Sai na ƙara komawa na miƙa mai ƙaramar, ya girgiza ta, ya buga ta da ƙasa. Ban tattara ba saboda ina so ya yi magana. Na ƙara miƙa mai ita, babban yana, "Umma, Abba zai kashe ni ne." Na ce, "Abba ba zai kashe ka ba wallahi Shahid." Na jiƙa shi, na manna mai shi a ƙirjin shi. Ina, "Baban Shahid, ka yi magana, don Allah ka yi magana mana, ko na ji sanyi." Ina kuka, yara na kuka. Na kama shi. Ya ji sanyi ne kome na Ubangiji, sai ya ce mu, "Wayyo Allah, Ummu, za su kashe ni," in ji mijina kenan ya fara magana. Yana, "Za su kashe ni ne." Ai wannan maganar da ya ce za su kashe ni, ai gurin ba sojoji. Ai kafin ka ce me, gaba ɗaya sun cika gurin. A zo, a zo, mata Abbas ta zo, Abbas ya fara magana. Oga RSM ya ce, "Madam, kin yi ƙoƙari." Kwanan kusan wata 2 Abbas baya magana, ba cin abinci. Ki yi haƙuri. Na ce mishi to. Haka tunda ya ce haka bai ƙara magana ba. Yara sai kuka. Na rasa me ke min daɗi tunda wani abu ya tokare mu a ƙirji, har yanzu bai tafi ba. Har yanzu ina jin shi bai wuce ba. Safiya na yi ban ma iya bacci. RSM ya same ni a ofis kafin kowa ya zo. Ce min, "Madam Abbas, ki je garrison DHQ ki tsugunna ki roƙe su a kai Abbas asibiti. Idan ko ba haka ba Abbas zai iya mutuwa, ki yi haƙuri." Na ce mai to. Na shirya muka tafi garrison. Na je na samu Commander Okocho. Ya gani ma ya ce ka a ni in shiga. Na ƙara komawa aka ce in je MP office. Na je MP office na roƙe su akan su yi haƙuri a kai Abbas asibiti. Ko a ba shi mai treatment tunda ya haukace.
Tunda ya haukace.
Suka ce sam ba za su yadda ba. Na samu na kira maman shi, Na ce ta zo daga Gombe, ta zo ta ga halin da yake ciki. Da ta zo, kwananta ɗaya ta tafi ta banni, ta ce ba za ta iya ba. Haka kusan sati na 3 a Abuja ban taɓa cin abu ba. Haka na mai da yaran gida saboda gurin da muke kwana. Suka ƙi ba mu guri mu kwana. A haka har na samu wani, na je ofis ɗinsu. Da ƙyar da ƙyar aka samu wannan ya yi magana akan a kawo Abbas asibiti. Shine Commodore
Ba komai, za ki tuna insha Allah.
Sai aka samu da ƙyar Nuhu Jidere, Rear Admiral Nuhu Jidere, shine chief a lokacin. Ya yi magana ya ce a kai Abbas 44.
To wani asibiti aka kai shi?
Ya kai shi asibiti a Kaduna 44.
They come carry am go 44 Military Hospital.
Da Nuhu Jidere ya magana akan a kai Abbas 44, sai suka fara kira na suna zagi na 'yan ofis ɗin MP. Da zan yi in gaya ma wani ya zo, na ce ni ban ma san shi ba.
So sai bayan zagi, mutum nawa suka kira ki suka zage ki?
A suna da yawa. Aka kai shi 44, ya yi wata 3 da kwana 10. Sai aka dawo da shi nan Abujan again, aka ƙara rufe.
Ya samu lafiya?
Ya samu lafiya.
Aka kulle shi?
Sai aka ƙara kulle shi. Da aka ƙara kulle shi.
Lokacin ya riga ya yi shekaru nawa?
A lokacin yana shekara ta 3. Aka kulle shi a gurin, haka nake zuwa. Ina zuwa, ina zuwa a haka a haka dai, wata ran in zo a haka. Ina zuwa, ina zuwa. Bacin wasu kwanaki gidan da muke haya sai ya ƙare. Sai na gaya ma iyayen shi, to sun dame ni akan cewa kuɗin shi ina ci.
Oh.
Sai na ce ni ba ni cin kuɗin shi, ni ATM ɗin shi ma bai hannuna, business ina da nake shi nake abu, yara na nake sa. Suka ce ba su yadda ba. Na ce to. Sai suka ce sai dai in koma gidansu a Gombe. Na ce musu to, tunda ina da gaskiya. Na shirya kuwa na tafi Gombe ta Balanga Local Gombe, Lawun Yawun.
Sunan garin Yawun Yawun.
Sunan garin kenan. Na tafi, na je na zauna a wannan ƙauye. Iyayen shi ba musulmai ba ne. Shi kaɗai ne musulmi. Sai na je, inda ina da gaskiya, ba su yadda ba. Wata ɗaya biyu sai maman ya take ce min, illa ga gidan yayan, gidan yaya suke ce mai, ya gama gida, ga halin da ya shiga ciki. Sai na ce Nana, tunda kin ga ga halin da ya shiga ciki, me zai hana tunda an yi linta, yanzu ga rayuwar da halin da ya shiga ciki, magani, me zai hana a saida mun ku sai man ko ɗaki ɗaya ne in zauna da yara, in dinga biya musu kuɗin makaranta da kaina. Sai ta ce ita a'a. Ashe muna nan ina Gombe, ashe ciwo ya ƙara tashi. Sai ciwo ya tashi.
Ta tambaye ki abin da za ku yi da gidan ne?
A'a, in ce mata dai kawai ne mu zauna ne in dinga zama da yara.
Labarin gidan, ta yaya labarin gidan ya zo?
Ni kawai ina zaune ne Ta gaya min haka.
Ta zo ta faɗa miki. Sai yaya?
Da ta ce haka, sai na ce mata to shikenan. Wata na uku, huɗu ya aka kira aka ce ai ciwon Abbas ya tashi, a je a same shi. Sai na gaya mata, ya ta ce a ina, ita ba ta iya zuwa ba. Sai ta ba ki iya zuwa ba na ta ce ina ce to. Na shirya sai na dawo Kaduna, sai na tafi. Da na je sai na koma ofis ɗin MP. Sai suka ce mu, oh, yanzu ba zan kira Nuhu Jideran ba ya ƙara kai shi asibiti? Sai na ce musu to. Na ta siyo ma mijina magani, ina bashi yana sha.
She Come go dey buy medicine dey give her husband for guard room.
Na ta siyo mai magani, ciwo har ya kai kusan shekara a jikin shi, ba su kai shi asibiti ba. Sai na ce musu to, sai suka ce sai an ɗau lauya. Na ce yana wannan condition ɗin za a ɗau lauya? Sai aka ce eh, tunda yana da ƙanin shi yana aiki a MGO, sai na A MGO.
A ina? Na ne MGO kuma?
NGO.
NGO, NGO, NGO.
NGO, oh, Okay.
Sai suka ce to, sai suka gaya mai, sai ya ce za su lauya, suka ɗau lauya. Suka ɗau lauya, ina nan dai kuma ba wanda ya taɓa zuwa inda yake, duka family ɗin shi ɗin ba wanda ya taɓa zuwa. Na yi ta siyo mai magani, in na yi sati 3 sai in tafi gida. Haka haka dai. Sai na ƙarshe sai suka ce min to za su kawo shi Kaduna. Sai na ce musu to.
Kawo shi na?
Za su ƙara kawo shi Kaduna 44. Sai yan uwan shi sai suka tunanin ai da na zo Abuja akwai kuɗi. Suka ta damu na, na koma gidan. Na koma village ɗin da tabbatar ba kuɗi. Idan na ci abinci da daddare to sai wani daren. Aka ba mu ɗaki muka zauna, a ƙasa muke kwana. Na yi ta rayuwa har kusan wata 8 ina wannan rayuwa. Na yi ta wannan rayuwar. Na dawo gida. To ni kuma 'yan uwana suka ce sai dai in rabu da shi. Sai na nuna musu illar cewa 'ya'yana kuma fa ga halin da za su shiga.
Da me kuma?
Sai suka ce in ban yadda ba za su cire hannunsu a kaina. Sai na ce na yadda. Sai ya ce to shikenan, Allah ya sauke ki lafiya. Ai an ce mana wai ATM ɗin shi da komai da komai da aka kawo, 'yan uwan shi sun ce ka a baki, wai ba ke bace next of kin ɗin shi, dan uwan shi ne. Sai na ce mishi to tunda haka suka ce maka, amma yanzu ga condition ɗin da kike, ki saka hannu, zan baki ATM ki je ki sai kaya wanda za ki haihu. Sai na ce mishi to na gode, amma sai na ce mai kaga Abbas ni nake sai mai kayan sawa da magani, yanzu a rubuta zan dinga siyo mai kaya tunda yana nan, duk abin da na siyo zan kawo ka dinga gani ka zama shaida. Sai ya ce min to duk wata zan sai ma Abbas kaya set huɗu in kai mai portfolio, sai na kawo ma US Ibrahim. A haka har wata rana sai na haihu. To sai na haihu sai na daina zuwa har ya ji sauƙi, ya yi wata 6 a portfolio wannan. To ban ma san an ɗauke shi ba. Wata rana sai na shirya da yaran duka akan mu je mu kai mai, in kai mai yaran da na haifa, yan biyu na haifa duka maza.
So sai yaya?
Sai a ashe sun ɗauke shi, sai na dawo da yaran gida muka zauna, tun da daman CS aka ma. To sai na bari akan cewa ko zai zo tun da ya ji sauƙi ko za su sake shi. Shiru, ba su bai zo ba. Sai yan uwan sai suka ƙara takura ni, zan koma kenan, sai Allah sai ya ɗau rasuwan yaran duka biyan, sai suka mutu. Bai taɓa ganin su ba.
In relations come dey pressurize her, dey pressurize her, make she go back to village ko? To as she dey prepare to go back to the village, the twins come die. He never see setting eyes on the twins. To, sai ya?
Sai suka koma. Sai daman ga yadda muka yi da yan uwa.
Bayan wata nawa kafin?
Sun rasu, sun kusa suna yawo, 2023 suka rasu. Suna yawo ba inda su ba har na yaye.
Sun kai shekara shekara?
Sun kai shekara 1, za su ma kai shekara 2. Na haife su
Sun yi ciwo ne lokaci guda?
Ɗaya kawai ya fara zawo. To ya na kai tunda ai sun ƙi yadda a ba mu NHIS a asibiti, ni nake komai da komai. Ba sa yadda.
Suwa?
Navy ɗin.
Navy?
Eh. In na je asibiti, in na ba da sunan shi da service number ɗin shi, sai a ce wai a'a. Wai sai dai shi. Sai na ce ga halin da yake ciki, ga ID card ɗin shi photocopy, sai su ce a'a.
Na biyun fa?
Shi ma haka.
Shi ma zawo?
Shi ma zawo ya yi. Tazararsu wani sati 2 sai suka
Muna jin ki.
Sai da suka koma. To ga halin daman da 'yan uwana suka ce min abin da za su cire hannunsu. Haka nan na koma Gombe. Na ci gaba da zama saboda yara. Na koma January. Na koma sai wata ranar February aka kira ni da daddare. Sai na ji muryar wani namiji. Sai ya ce min ke ce mata Abbas? Sai na ce mai eh ni ce. Sai ya ce ok, to za a shiga kotu. Idan an shiga kotu Abbas baya magana.
Kin sha ruwan?
Na sha sa.
To.
To, ina jin ki.
Sai ya kira ni da daddare, sai na ɗauka, ya na ce
Shi wa ya kira ki?
Ban san sunan shi ba.
Wani ya kira ki?
Wani ya kira ni.
Sai ya ce me?
Sai ya ce min, ke ce matar Seaman Abbas? Na ce eh. Sai ya ce okay. Ana shiga kotu Abbas baya magana, amma an ce idan kika zo zai yi magana. Sai na ce ni? Sai ya ce eh. Sai ya ce to ki zo Abuja mana. Sai na ce mai ba ni da kuɗin motan da zan zo Abuja. Sai ya ce nawa ne zai kawo ki Abuja? Sai na ce mai ban sani ba. Lokacin ana wahalar cash ɗin nan. Sai na ce mai ban sani ba. To yayan maman shi da na je gurinta a lokacin da daddaren, sai ta ce min, sai ya ce to ki turo account number. Sai na ce mishi to ni account number ɗina na ci loan, amma zan tura maka account number ɗin in-law ɗina. Aka suka turo da daddaren nan 8,000 ta POS ba suna.
Kina Gombe?
Ina Gombe.
To, sai yaya?
Suka turo kuwa, sai ta je ta ciro, sai ta bani, sai ta ce Eh, mace.
Ya mace?
Mace ce ita, gaskiya tana supporting ɗina. Ko an hana ni abinci za ta bani a ɓoye. Sai ta ce to kin san meye? Na ce a ki kawo yaran. Tana zaune a Nainawa, cikin garin Gombe, Nainawa. Sai na ce mata to, sai ta ce kar ki gaya ma kowa to. Sai na ce mata to. Ai kuwa da washe gari da safe, da sassafe, sai na shirya yaran, sai muka taho, sai na zo na aje mata su. Sai ta ce ki yi ki dawo. Sai na ce mata to, sai na bar mata yaran sai na zo. Da na zo, kafin in zo sai yake ce mun, mun san Abbas bai yi laifin da ake tuhumar da shi ba. Amma ki sa shi ya yi magana in kina son ki zauna da mijinki ya jawo kusa da ke.
Da kika zo Abuja sai ya?
Da na zo Abuja kuwa na iso da daddare wajajen ƙarfe 10 da wani. Ina zuwa, to na saba zuwa inda yake, sai ranar bena. Sai na ce ina Abbas? Sai aka ce ai an aje shi a Raba Hall, za a je kotu.
So
Sai na ce a Raba Hall na ina? Sai aka ce na defense.
To, sai yaya?
Sai na ce musu to, sai na tafi kuwa a Raba Hall. Ina zuwa kuwa sai na ganshi, sai na ganshi kuwa ba lafiya, ciwon da ya tashi amma ba sosai ba. Sai na ce ah, kana wannan condition din ne za a je kotu? Sai ya ce musu su waye kira ki? Sai na gaya mai yadda aka
He talk.
Sai ya ce su suka kira ki? Na ce su suka kiran, har suka tura min kuɗin mota. Sai ya ce min to maman Shahid? Na ce na'am baban Shahid. Sai ya tsugunna, sai ya ce ina so ki mun alkawari. Sai na ce mishi to insha Allah, sai dai in bai fi ƙarfi na ba, sai dai kuma in wanda ba zan saba wa Allah ba. Sai ya ce to ‘ya'yana ki riƙe min, ‘yan uwana sun guje ni, ke kaɗai ce kike tare da ni. Akwai abin da suka shirya, ko su kashe ni ko su kai ni wani gurin da ba za ki ƙara ganina ba. Ina roƙon ki duk wuya tun rintsi ki kasance da ni. Idan ba ki kasance da ni ba, to ki riƙe min yarana a kowane hali. Kin ga garinmu kuma kin ga gidanmu. Ki yi haƙuri. Na ji an ce mama ta miki magana gidan nan da na fara ginawa. Ina roƙon ki maman Shahid, don Allah, kar ki ƙara musu maganar filin nan. Idan ko ba haka ba, rayuwarki ma ke ma tana cikin haɗari. Sai na ce wallahi baban Shahid ni ban musu magana ba, Nana ne ta yi magana. Sai ya ce eh ai babanmu ya kira ni ya min magana. Sai na ce Baban shi yana da rai shi.
Wa ya kira shi?
Sai na ce mishi to insha Allahu ni ma da halin da kake ciki ka kasance mai gaskiya, zan riƙe maka. Amma ran da ya fi ƙarfi na, mace ce ni ina da rauni. Kaga 'yan uwana fa sun rabu da ni. Ni kaɗai tun na sai da komai saboda kai don ka samu lafiya. Ni ma ka yi haƙuri, in na ga ba zan iya ba wata rana ka sauwaƙe min kan in faɗa halaka. Ka yi haƙuri. Ya ce min to ki kasance don Allah duk wuya duk rintsi ki riƙe min yara. Ya ce min insha Allah. Muka gama wannan da safe ga kuwa aka turo MP Wani sajan ya zo ya ce a tafi da Abbas. Sai na ce mishi to. Sai ya zo sai ya tafi da shi, sai ya ƙi tafiya. Aka ya tafi, ya ƙi tafiya. Sai na je na sako hijabi, na canza na saka wani. Sai na ce, "Baban Shahid, ka sa kayan mu tafi." Sai ya ce a'a. Sai na ce, "Ka san me, zan bi ka mu je." Ya ce, "Za ki je?" Na ce, "Za ki haƙuri da duk abin da kika ji?" Na ce, "Insha Allahu." Sai ya ce to. Ya saka wandon kamu muka tafi. Muna zuwa kotu sai muka ga sai wani ya zo gun shi. Yan sojojin suka zo da yawa, sai suka same shi. "Abbas, eh, yau ga madam, ka yi magana." Sai he ta dariya.
Sai?
Sai ta dariya, ya yi shiru. Sai wani sai ya zo ya ce mai, "Abbas, eh," wani RSM M naman star ne dai, amma kayan kamu ya sa.
Sunan shi?
Sunan shi na manta dai sunan shi. Sai ya zo ya ce mana, muna zaune, sai ya ce, "Abbas," army ne wannan. Ya ce, "Abbas, ka yi magana, Navy ba za ta kore ka a aiki ba. Idan army ta cire ka a defense, to Navy ba za ta kore ka ba. Ka yi magana ka fita daga wannan condition ɗin da kake ciki."
So
Sai wanda zai yi kotun judgment ɗin, Commodore Akinwale.
Commodore?
Commodore Akinwale.
Akinwale.
Eh, sai aka ce Commodore Akinwale ne zai yi, ba ma a gaya mu, ni na ga anan ɗin shi. Sai muka je up, sai muka je gurin shi, sai muka samu, kafin mu je gurin shi akwai wani Navy Okoro, officer Navy ne, amma MP ne amma na Navy.
Okoro.
Okoro. Sai ya ce min, "Madam Abbas, eh, ki yi haƙuri ki sa Abbas ya yi magana, mun san meye ne yake faruwa." Sai na ce mishi, "To ni wannan magana dai ta ki, wata irin magana ni zan sa kuwa Abbas ya yi? Me yake dai faruwa?" Sai shi mijin nawa sai ya taka min kafa, sai ne shiru. Da ya taka min kafan sai na shiru. Sai da wancan ya tafi, sai ya ce, "Duk wanda ya zo ki ƙara mai magana, za su ji meye ne za ki dinga faɗi, tunda kotu za a shiga." Sai muka tafi ofis ɗin Commodore Akinwale. Da muka je ofis, kafin mu ga Commodore Akinwale, sai wani Rear Admiral Muhammad sai ya fito, sai ya same mu. "Mata Abbas, eh." Abbas ya ma Abbas magana, Abbas ya tashi ya mai salute. Sai ya ce wai, "Abbas, Abbas, yanzu kaga yadda ka koma, ju yadda ka koma, kai babba yanzu, ji yadda ka koma." Sai ya dariya, sai ya ce, "Mata Abbas, ki gaya min me yanzu kike so a miki a nan, kuma me Abbas yake faruwa?" Sai na ce, "Ni yanzu abu dan da nake so ni dai, don Allah a sake min mijina ya dawo ya zauna a gida, mai treatment ɗin jikin shi." Sai ya ce, "Abbas, kai kuwa me?" Sai shi mijina sai ya ce shi yanzu bai san me zai ce da court da za a shiga. Sai ya ce, "Saboda me ka ce haka, Abbas?" Sai ya ce, "To oga, na dawo daga asibiti, na yi duty, na je command na yi duty." Ya ce, "Na yi duty a command, na yi duty a main gate, na yi duty a Soja Club, na yi duty a Defe Park, Deka Park, kuma yanzu an ce kuma na je escort na Yakini. To ni oga na rasa meye ne yake faruwa. Menene oga, ka gaya min gaskiyan abin da yake faruwa, tunda kai ogana ne Navy. Duk za a yi Christmas ko sallah za a raba mu kowa abinci, amma ba za a ba familin ɗina ba. Kuma za a aje ni, matata da ta wahala tana siyo min magani. Ni yanzu oga ka gaya min meye ne, wai me yake faruwa?"
Wannan abincin da ake raba, har da waɗanda suke cell ana raba ma families ɗinsu?
Har da su. Sai ya ce, "Yaushe ne ba a baka ba?" Ya ce, "Ni tun da na shigo Abuja Zan ga a ba kowa, a bar shi ma sickle shekara 2n nan ban da lafiya. Ban san hayyaci na ba, amma yanzu da nake samu ina kallo, idan na je sai a ce ba za a bani ba. Da aka zo exam na ɗora AB, zan ɗora AB. Wannan abun oga sai da na kuka. Ya ce me ya faru? Ya ce an ce za a yi exam a cikin nan cikin Abacha Barrack. An rubuta sunan kowa, mate ina 21 AK. Da na je ba sunana. Duk wanda ma na bashi hannuna mate, sai kowa ya dinga guduna. Oga, wannan abu yana damuna, har kuka ya rana. Sai ya ce to.
She said the husband dey talk and dey cry.
Sai ya ce, Abbas, wannan escort da kuka je da ka bi General Yakini Deka Park da kai duty, a nan aka ganka, aka gaya ma MS Adamu akan ka fara aiki ka ji sauƙi. Shi kuma da ya ji sai ya ce bai yadda ba, wa ya ce a baka duty?
Oh!
Wa ya ce a sa ka kai duty, kuma wa ya buɗe ka a nan gurin da kake? Shi ne ya judgment ɗin case, ya ce a mai da kai, a mai da case.
Me sunan park ɗin?
Deka Park.
That the general ne ya ganshi ko wani ne ya ganshi?
Yaran shi ɗin ne suka
Na the general, that general.
MS, General MS Adamu.
Eh?
MS, Adamu.
MS. MS Adamu.
Sai ya ce ok, sai ya ce to duk abin da suke so akan ya ce ya kashe MS Adamu. In magana ma da ake sa shi ne akan cewa ya yi magana a kotu, to ba zai yi magana ba. Ba zai yi magana ba. Sai muka fito da Abbas ya ga magana na, sai ya ce to Abbas, ka tashi ku tafi, lokaci yayi. Sai muka fito, muna fitowa sai muka ga wani, ni ban san shi ba, sai ya ce min lauyan shi ne, yaron lauyan shi ne. Sai shi ma sai ya ce, mata Abbas, ki sa Abbas ya yi magana mana. Za ki tafi da mijinki gida, ba ki so ki tafi da mijinki ne? Na ce a ba, ina so.
Ya ce miki ya ne?
Ya ce mai yayi in sa shi ya yi magana mana, in ban san in ga mijina ne kusa da ni. Sai na ce mishi to, shi dai bai yi magana ba.
She can't answer, boy. Her husband no talk.
Sai muna zaune sai ga lauyan ya zo. Ya ce, a mata Abbas, kin zo kenan? Na ce kaiwa? Ya ce ai ni ne lauyan Abbas. Na ce ok. Sai na ce mai to na gode da ƙoƙarin da kake. Sai ya ce yanzu dai kin sa Abbas zai yi magana ko? Ana shiga kotu aka zo. To wanda aka ce zai yi judgment din wanda na sani sai aka canza.
Army.
Army officer ne ma ga sunan shi ba. Sai aka canza su, sai na ga aka suka taru Navy, Air Force, dukkansu sai suka taru.